Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙon za ku ga bidiyon yadda shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas yake cewa alon siya alo danja sai sun ƙwace mulki a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya sake maimaita wasu kalamai da suka janyo cece-kuce dangane da harkokin siyasa. A wani taron magoya baya, Abbas ya zargi gwamnatin jihar Kano ta yi wa jama'a aika-aika da ya jefa su cikin mawuyacin hali bayan an zaɓe ta. A cikin wani bidiyo da hadimin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya wallafa a shafinsa na Facebook, an jiyo Abbas yana mai cewa gwamnatin Kano ta cuci jama'a. A cewarsa akwai zarge-zarge na rushe gine-gine da wasu ayyuka da suka karawa jama'a raɗaɗi. Yana mai cewa saboda haka dole ne APC da dawo da mulki a zaɓe mai zuwa. Abdullahi Abbas ya sake amfani da kalamai masu zafi dangane da zaɓen da ke tafe a jihar. Yana mai cewa dole APC ta lashe zaɓen jihar.
Za a yi zaɓe ana alo tsiya alo danja. Sai mun ci zaɓe ko ana so ko ba a so. Ga tsiya da iskanci da suka yi mutanen Kano, sun yi rusau, an yi rashin mutunci, an sace kayan mutane. Saboda haka a Kano a wannan zaɓen da za mu yi, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ina tabbatar muku a cikin birni, a ƙananan hukumomin nan, za a yi zaɓe ana alo tsiya alo danja. Sai mun ci zaɓe ko ana so ko ba a so. Ba za mu kuma yarda da irin wannan iskancin da aka yi ba. An zo kawai an ci mu da mali, an zo an cuci mutane, an sace kuɗin mutane, an yaudari mutane. To muna gawa Rabi'u Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya, wallahi wannan zaɓen sai dai duk abin da zai faru a Kano ya faru.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.